Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Matar Soja kashi na 8. Suna cikin magana ne wani ganduroba ya bayyana ya ce wa da Ziza time off. Ma'ana lokacin ziyartar ta ya cika. Sunana Rukayya Yusuf. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ziza ba ta yi ƙasa a gwiwa ba suka shiga fafutukar neman lauyan da zai tsaya wa Hasina, ita da wakilin da Mai Goro ya haɗa ta da shi. Lauyan da suka fara zuwa wurinsa ƙwararre ne wanda ya saba tsaya wa masu laifi daban-daban, don haka ba tare da ɓata lokaci ba ya sanar da su cewa magana ce ta kuɗi, kuɗin ma mazan kuɗi masu ɗan karen yawa. Jiki a sanyaye suka jarraba wani lauya, shi ma ya ambata musu wasu maƙudan kuɗi na fitar hankali, don haka suka haƙura da jarraba wani. Ziza ta koma masaukinta, washe gari ta bayyana a gidan kaso, ta sanar da Hasina halin da ake ciki. Idanun Hasina suka yi jawur don jin wannan bakin labarin mara ƙwarin gwiwa. Da ƙyar ta tattaro nutsuwa, ta ce da Ziza, ai dan sun ga aikin na 'yan Afirka ne shi yasa suke neman kuɗi mai yawa, sannan kuma laifina safarar hodar Iblis ne, amma duk da haka a rashin tayi aka bar arha. Komawa zaki ki ɗauko duk kuɗaɗen da na mallaka, a biya su mu gani, don rayuwata a yanzu ta fi min abin da na mallaka. Da zarar na fito zan iya mai da arzikina a cikin ƙanƙanin lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba duk wani abin da Hasina ta mallaka sai da ya ƙare a shari'ar da aka ɗau shekara 3 ana kutuntuna ta. Tun farko Ziza ta san ba inda za a kai ga nasara, amma ba za ta iya furta wa Hasina hakan ba, saboda iya binciken da ta yi a ƙasar ta Italiya ta ga 'yan ƙasa ma masu irin wannan laifin an yanke musu hukunci mai tsanani, bare ita marar gatan gwamnati kuma fitacciya mai zaman kanta, don haka aka yanke mata hukuncin zama a gidan kaso har na tsawon shekara 27. Ita kanta Aziza rayuwa ta fara garata. Don dai ma a tarayyar da suka yi da Hasina ta ɗan waye da wasu abubuwa, da kam Ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Gobe Ziza za ta koma Najeriya, don haka yau suna tare da Hasina a gidan yari, suna yin bankwana da juna. Ni yanzu tawa ta ƙare, don ban ga yadda zan zauna tsawon shekara 27 ina gidan yari ina bauta a cikin tsanani ba. Gara in kashe kaina in huta da wannan baƙin cikin. Tana faɗin haka sai ta fashe da kuka. Ziza ta zuba mata ido domin ta kasa yin kukan ma, don duk dabararta ta ƙare. Gashi Sani Mai Goro ma da yake yin nasu ƙoƙarin ta ɓangaren haɗa ta da masu hannu da shuni a shari'ar ma ya zama wanted a gida Najeriya da kuma wasu ƙasashen, ciki har da Italiya. Don haka ta yi jigum tana kallon Hasina, ta ci kukanta ta ƙoshi. A iya tsawon lokacin da suka zauna da Hasina, ta santa a matsayin mace mai kazar-kazar, 'yar gwagwarmayar rayuwa, marar tsoron kutsa kai a duk inda ta ga dama a rayuwa, domin ta samu biyan buƙatarta. Komai tsanani komai rintsin rayuwar Hasina bata taɓa kuka ba, amma ga ta yau tana kuka kamar jaririya. Ga Hasina ta zama kamar wata tsumma a randa, ta saki ta yi sharaf, jiki ba kuzari, fuska babu annuri. Ta karanto saduda a cikin ƙwayar idonta, ta tabbata Hasina za ta iya hallaka kanta domin gujewa zaman gidan yari. Nisawa ta yi sannan ta ce da ita, na san za ki iya aikata abin da kika furta, amma in har za ki yi haka ki bari sai na kuma dawowa, sai ki aikata hakan. Zan amshi gawarki in kai Najeriya a miki sutura irin ta musulunci, don ba zan bari a wulaƙanta gawarki ba ko a ƙona ta a banza. Wannan shine haƙƙinki da na ɗora wa kaina. Don Allah ki yarda mu yi wa juna wannan alfarmar. Ko ba komai Aziza, na ji daɗin furucinki, amma duk da haka me ya amfanin yin hakan ga wanda ya kashe kansa a musulunci? Da shi da banza duk ɗaya ne, amma tun da kin roƙi haka zan cika miki burinki. Bayan wata 2 Ziza ta dawo Italiya, suna ban kwana da juna kamar haka. Ziza, ina tsoron abin da zai biyo baya idan na mutu. Ban san iya tsawon zama ko kwanciyar da zan yi a kabari ba. Shi yasa kika ga na tsorata da komai. Uwar ɗaki na ki daina fargaba, babu abin da zai faru da rayuwa bayan mutuwarki. Kamar yadda kowa zai farka bayan mutuwa, haka ke ma za ki farka. Ba zan wasa da gawarki ba, zan lallaɓa ta, in girmama ta, har ta isa ƙasarki ta haihuwa, inda za ki ci gaba da kasancewa. Hasina ta kalli Ziza, ta yi murmushin ƙarfin hali, ta ce, ba ni da wani zaɓi face na yarda da batunki, don ko ban yarda ba, ba ni da wani abu da ya yi min saura. Sai dai na ce Allah ya ƙaddara fuskokinmu da alkhairi. Hakika kin cika mutum 'yar halak, domin ke ce mutum ta farko wadda ta nuna min halacci da mutuntaka ta ɗan adam. Ko uwar da ta haife ni bata san darajata ba, kuma bata mutunta ni ba, da wannan nake ƙara godiya a gare ki. Dukkansu suka share hawaye a lokaci guda ɗaya, suka juya wa juna baya. Daga haka Ziza ta fice daga gidan yari ta koma masaukinta.
Bayan kwana 2 Hasina ta fara rashin lafiya, wacce ta kai sai da aka kwantar da ita a asibitinsu na gidan kaso. Abu kamar wasa, maimakon samun sauƙi sai cuta ta ƙara ta'azzara, sannan kuma an rasa takamaimai abin da yake damunta. Kwananta 6 a kwance, ta ce gagarin kunan. Nan da nan labarin rasuwar Hasina ya iske Ziza a masaukinta. Ba tare da ɓata lokaci ba ta nemi lauyan da ya shige musu gaba, domin amsar gawar Hasina na nufin kai ta mahaifarta a yi mata sutura. Bayan 'yan cike-ciken da aka yi na takardu, aka ba ta takardar sakamakon mutuwar Hasina. Tana karɓa ta fashe da kuka, lauyan ya kalle ta ya ce, "I'm so sorry." Ya ficewarsa ya bar ta a nan. Cikin azama ta sayo akwatin gawa kafin daga bisani ta tashi zuwa ƙasarta ta Najeriya, Kano ta Dabo. Cikin gari suka dawo suka buɗe sabuwar rayuwa, rayuwar ƙunci da talauci, saboda duk abubuwan da suka mallaka ya ƙare wajen neman taimakon samun 'yancin Hasina. Lagos da Abuja ya gagare su zama saboda neman da ake wa ɗan mai goro da duk waɗanda suka yi harka da shi. Hakan ya sa bayan 'yan kwanakin da suka yi a Lagos suka dawo Kano. Hasina da Ziza ne suka dura a cikin barikin sojoji. Neman Warrant Officer Usman Baba ya ba su masauki kafin su farfado daga masifar da ta afka musu. Usman Baba da ganin su gabansa sai da ya faɗiye wani ɗum. Domin rabansa da Hasina yau shekara 5 kenan tun sanda mai gidansa ya umarce shi da ya salwantar da rayuwarta da ɗan da ta haifa, shi kuma bai iya aiwatar da abin da aka ba shi umarni ba. Wasu ma sun gwada amma san ba su yi nasara akan haka ba. Hasina har ta bar Kano. Yanzu kuma ga ta ta dawo babu tsammani ta bayyana. Ba komai yake tsoro ba illa hatsabibancinta da take haɗa gumurzu tsakanin ƙanana da manyan sojoji har ma kawo matansu. Ya san idan labarin dawowar Hasina ya bazu a bariki, hankulan matan sojoji da dama za su tashi. Hasina, ya furta yana ƙwalo ido cikin mamaki. Aka ce kin mutu a kurkuku a ƙasar Turai. Cikin murya ta 'yan bariki ta bashi amsa da cewa, kai ma ka san ba zan mutu cikin sauƙi ba. Wahala dai na sha ta kam, kamar ba zan kai labari ba. Kawai ya iya cewa kafin daga bisani ya wurga mata wata tambaya kamar haka. Yanzu me ya dawo da ke cikin bariki? Alhalin kin san yarda kika barta, har yanzu maƙiyan da kika bari suna nan babu inda suka je. Don haka ban ga amfanin dawowarki bariki ba, saboda Hauwa Kankana ta gaya min halin da kika shiga da irin rigingimun da kika haɗa a Lagos. Oh, Hauwa Kankana, I see. Ta katse shi, dama ita take shayar da kai labari na kenan. To ai su ne maƙiyana asali idan baka sani ba. Batun haɗa husuma kuma wannan ba laifina ba ne, farin jinina ne da kwarjinina da nasibina yake gigita musu lamari. Kaga kuwa dole maƙiyana su yi ta hauhawa, sannan ta'addancin bariki halal ne, babu lada babu alhaki. Shekarun baya Usman Baba ya kasance kamar kawali wanda yake kawo wa mai gidansa 'yan mata, saboda akwai aminci mai ƙarfi a tsakaninsa da mai gidansa Kaftin Aliyu Ibrahim Kazaure, wanda yake da matansa guda biyu a garinsu. Tun sanda Usman ya kawo wa Aliyu Kazaure Hasina, ya daina kula sauran ƙadangarun bariki, kai har ya kusa mantawa da matansa na aure. Hasina ta tare a gidansa da sharaɗin ba za ta kula wasu mazan ba, amma saboda hatsabibancinta haka za ta fita ta samu wasu mazan a gidajensu, ta kuma haɗa su husuma tsakaninsu da matan aurensu da kuma tsakanin abokai. Duk da irin dukan da take sha a hannun Aliyu, hakan bai hana ta ta kuma maimaita laifin ba. Ko a garin ya matan Aliyu suka samu labari, suka niƙo gari zuwa barikin Kano da ƙatti guda biyu. Aka samu Hasina a gidan, aka naɗa mata dukan kawo wuƙa, aka wurgar da ita waje, ta samu targaɗe, amma babu wanda ya karɓe ta da larurar ƙafarta. Sai Usman Baba Gana. Ta samu tsawon lokaci tana jinya a gidansa, inda daga bisani ta fahimci tana ɗauke da juna biyu. Ta nemi ganin Aliyu Kazaure don ta samu abin da za ta je ta cire wannan cikin, amma hakan bai yiwu ba domin matansa sun kasa sun tsare. Ko da Usman Baba ya sanar masa halin da Hasina take ciki, cewa yayi ko ta bar barikin ko ya sa a barar mata cikin da matsiyacin duka. Ana cikin haka ne aka tura Usman kwas na shekara 1 a Kaduna, don haka shi ma bai ƙara waiwayar Hasina ba har sai da ya gama karatunsa ya dawo. Bai fota da dawowa ba sai ya ga Hasina ta zo goye da wani yaro, kyakkyawa fari taskalar uwarsa, amma kuma kamannin Aliyu Kazaure ne. Ganin yaron nan ya ɗaga wa Usman Baba Gana hankali, domin gani yake tsautsayi ne ya dawo da Hasina cikin barikin nan, don ba makawa komai yakan iya kasancewa da ita.
Tabbas hakan ne ta faru, saboda ya yi bulaguro inda ya bar Hasina a gidansa, ita da yaronta. Gobara ta tashi a ɗakin da take ciki da daddare. Allah ya sa shi ma a daren ya dawo, ya ɓalla ɗakin ya cece ta, saboda an datsa ƙofar ta waje. Ya kai ta wani gida a cikin gari. Washe gari ya koma ya kai musu abin kalace da zummar idan ya dawo sai ya san yadda zai yi da ita. Ya tarar ta ƙara gaba. Daga nan ba su sake haɗuwa ba sai yanzu da ya ganta. "Ina yaron mu?" ya tambaye ta. Harara ta wurga masa da cewa, "In banda yanzu ma da ka tambaye ni, ni na manta ma da shi tun wancan lokacin na salwantar da shi. Kai dai ka bari mu huta kafin na baka labarin ibtila'in da ya faɗa min. Idan kuma kanka ya waye ba za ka sauke mu ba, sai ka faɗa mana mu san inda dare ya mana." Da yake dandanan shedan ya zuga shi, da sauri ya amsa ya ce, "Me zai hana in sauke ku, at least for all time sake, ko don tuna baya." Haka kuwa aka yi. Bayan sun nutsu sun huta sosai da kwana 2, Baba Gana ya wa Hasina gargaɗi akan ta kama kanta, kar ta banzatar da kanta kamar yadda ta dinga yi a shekarun baya da suka wuce, kamar yadda kowane kare da biri binsa take. "Haba Baba Gana, irin wannan experience, horo da gogewa da na samu a duniya, ai sai wanda ya isa zai iya da ni." Daga nan ta fara bashi labari zuwanta Lagos da zuwanta Abuja, har kawo haɗuwarta da ɗan mai goro, har kawo kama ta da aka yi a Italiya. Ta ƙarasa da cewa, da dabara ta ƙare mana bayan shafe shekaru da ne a garkame, ana ta walagigi da hankalinmu bayan lauyoyin da suka handame rabansu. Daga cikin arzikin da na tara sai Ziza ta tafi gurin wani mai magani, wani mai siddabar ne kala-kala wanda ya taɓa taimaka mana tun gabanin zuwan mu Lagos. Barayi suka tare mu a hanya muka bazama cikin wani daji. A nan macijiya ta sare ni, wannan malamin ya yi mini magani. A yayin da Ziza ta je masa domin karɓar maganin da ya taɓa ba mu, sai yake tambayar ta ‘yar uwarta, inda ita kuma ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa masa. Magani ya bata ta kai min can Italiya, ya ce in yi ƙoƙari in haɗiye shi, cikin awa 1 zan koma kamar matacciya, in fact babu maraba da mutuwa har tsawon awanni, kuma duk gwajin da za a yi za a ga bani da rai. Haka na gwada maganin nan na yi mutuwar ƙarya, sai gani a Najeriya cikin akwatin gawa. Don haka na sami ‘yanci na wanda ya fi min komai muhimmanci a gare ni. Lallai Hasina kin cancanta a jinjina miki. Sannan kin yi sa'a da Allah ya haɗa ki da ‘yar ɗaki mai amana, domin da wata ce da tuni an shafa tarihinki a doron ƙasa. Hasina ta kalli Ziza suka yi murmushin gamsuwa da maganarsa. Bayan sun sha shirarsu mai isarsu, Baba Gane ya miƙe ya fita waje. Sai gashi ya shigo da wani kurtun soja mai suna Bini Shek. Cikin harshen Larabci Baba Gane yake masa magana. Ya juya ga Hasina ya ce, "Ga Muhammad Bukar Bini Shek. In kuna buƙatar wani abu ku faɗa masa, zai kawo muku. Ni zan koma gurin aiki." Aliyu Usman Kazaure ne ya kira Usman Baba Gana zuwa ofis ɗinsa. Da ya shiga sai ya sara masa, sai ya umarce su da ya zauna. Zamansa ke da wuya Kazaure ya fara magana yana cewa, "Usman, ban san me kake nufi ba, kana girma amma kana kaftar ƙasa kana ci." Usman Baba Gana ya ƙara kamewa akan kujera, sannan ya ce, "Ranka ya daɗe, ban fahimci ina ka dosa ba." "Ina magana ne akan karuwan nan da ka ba su masauki." Mai gidan nasa ya mayar masa da martani. Shaƙiyin murmushi Usman ya yi kana ya bashi amsa da cewa, "Ranka ya daɗe, wai ka manta sunanta ne, matar da ta haifa maka ɗa?" Kazaure ya ɗaga hannu ya doka akan tebur, kafin cikin tsawa ya ce, "Baba Gana, ka iya bakinka, dangantakar mu bata wuce haɗuwar jini ba, ita ta sa nake ƙaunar ka, har ƙaramin soja irin ka ke iya gaya mun magana yadda ya ga dama, kar ka manta. Har yanzu ni disciplinarian mai ɗabbaka ɗa'a ne, bana yarda da rashin ɗa'a a kowace harka ne, don haka kar ka manta matsayinka. Stand up, miƙe, banza ina magana kana zaune, da farko na mutunta ka ne, na baka wurin zama yanzu." "Allah ya huci zuciyarka oga, na yi kuskure da na kawo wasa cikin maganar. Wallahi na zaci ko." Baba Gane yana cikin ba da haƙuri, Aliyu Kazaure ya katse shi da cewa, "It's okay, koma ka zauna, ka saurare ni da kyau kaji. Labari ya ishe ni cewa ka dawo da barbariyar yawon nan barikin nan, ko zan iya sanin hakan me yake nufi a matsayinka na amintacce na wanda na damƙawa alhakin ɓacewar karuwan nan?" Baba Gana shiru yayi yana tunanin amsar da zai bawa mai gidan nasa. Da shirin nasa yayi yawa sai Aliyu Kazaure yayi tunanin ko Usman yana son ta ne. Yayi amfani da wannan damar don ya gyara bayansa. "Tunda abin haka ne, ina so ka fara shiri don kana daga cikin mutanen da za a tura wani training na musamman." Jin hakan ya sa Usman miƙewa cikin murna da farin ciki kamar zai runguma ogon nashi. Shi kuma ya dakatar da shi da hannu ya ce, "Usman, zan iya yi maka komai. In fact zan iya amfani da kusanci na Da mahukunta in gana fifita ka akan duk wani ƙaramin soja. Ka samu ci gaba da alkhairai da dama akan takwarorinka. Ka san duk waɗannan abubuwan ni nake da hanyar afkuwarsu. Usman ya ce, na san da haka oga. To alhamdulillah, a nan za mu tsaya a cikin wannan littafin Matar Soja kashi na 8. Mun gode da yadda kuke haƙuri da mu da kuma yadda kuke bibiyar tashanmu. Sai mun haɗu da ku a kashi na 9.